Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon barkamu dawo daga hutun lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, zan fara da su kafin masu kallo su kira.
Ba laifi.
Masu kallo shirya zuwa kai tsaye, za ku iya kira layin mu buɗe ke don aiko da tambayoyin ku, kuma malam ya ba da ansa bi idnillahi ta'ala. Malam, wani bai Allah take ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina da tambaya, menene hukuncin wanda ko hukuncin budurwa da ta buɗe wa saurayi kanta ya gani?
Ban gane ba.
Har ta yi kitso ne kila ko ta irin wannan ɗin ta yi ta gyara kai kila sai ta nuna.
Wannan sabanin malamai ne, wanda ya je hitba, wanda yake so ya aure. Wanda yake so ya aure mace.
Ya je neman aure.
Je mu nema aure wanda an tabbatar aure zai yi.
Na'am.
Taba ba yarda ba, ma ganin wani abu ne daban.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa jumla ce mufida. In kana son mace ka je ka duba ta, ka duba abin da zai jawo hankalinka zuwa soyayya. Wani namiji ba abin da ke so shi gashi. Shi ce ta igan gashi ba laifi ba ne, amma a taba shi ne la.
Amma ya yanayin da yake zai ga wannan gashin misali a wajen tare iyayenta ko kuma ƙannenta ko kuma.
Akwai dai muharramai suna nan ne.
Na'am.
Wannan shi ne daidai.
To Allah saka alkhairi. Malam, tambayar ta biyu take ce malam, fatan alkhairi. Da Allah malam, matar da ta yi ɓari na wata 3 za ta daina sallah ko za ta ci gaba da yin sallah? Na gode.
A to da je wannan ya ce wannan ginin biki ne? Ilele ginin biki ne ya wuce wata 3. An fara canja siffan wannan jini.
Bar halitta.
Abinda ake magana yayin da tana farkon satin farko ko satin biyu, satin uku, lokacin da dunkulalen gini ne ko ya zama dunkulalen sura amma bai fito da dan adam ba.
Ba alamar halitta.
Ba alama halitta.
Na'am.
To wannan gini ne da wanda za su bace gini ne, an yi wannan da wanke ciki baki da ba zai hana sallah ba.
Na'am.
Amma ya riga ya zama ya wuce wata 3 sura ya koma, to wannan ginin biki ne.
Na'am. Za ta daina sallah.
Ya daina sallah kuma abin da ya kyau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi?
Suleiman ne daɗi daga garin Jos.
To Malam Suleiman, barka zuwa. Me tambayan ka?
Ina tambaya guda uku ne.
Malam Suleiman, kullum tambayan ka guda uku ne Malam Suleiman. Bismillah.
Na.
Na'am.
Tambaya na ta farko shine me hukuncin miji da ya ba wa matar shi rago akan ta layya, ita kuma sai ta ragon ita ba ta layya ba, sai ta kai wa babata akan babata ta yi layya da ragon.
Na'am. Na'am.
Tambaya ta ta biyu kuma shine akan zakatul fitri da ake haka, shi idan kana da makoci wanda ba musulmi ba ne.
Zakan mene?
Mabukaci ne. Aka ba shi wannan zakatul fitri da ake yi.
Zakatul fitr.
Ba musulmi ba ne amma makocin ka ne.
Okay. To za ka ji bayani insha Allah.
Tambaya ta uku kuma shine idan kabali ya kama liman haka, bayan ya yi tayya ya yi sallama, to in ya ƙara sujjada guda biyun nan ya taso zai sallame ne kuma sai ya ƙara yin tayya ne?
Na'am. To shi ke za ka ji bayani insha Allah Malam Suleiman.
Mun gode.
Yawa, ni masoyinka ne Suleiman, ina ƙaunar ka tsakanina da Allah. A tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah.
Malam shi ma yana ƙaunar ka, Allah saka alkhairi.
Allah ya sa mun gama, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah saka alkhairi. Na'am, malam zo an tambayan wancan mai bari ko? Wani ce assalamu alaikum malam, ina tambaya me hukuncin namiji da yake wa kansa sutura amma bai damu da yi wa matarsa ba kuma yana da halin yi.
To inda bai kamata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama hajjatul wada, kalmomi masu tsada. Ya ce fiyayye a cikin ku wanda fiyayye ne wanda suke kyautata ma iyali. A mutum na da nusuwa, iyali su ya kamata a kyautata masu da sutura, su al'aura ne gwargwadon iko.
Na'am. Na'am.
Babu shakka ko na kaifi su nasu a kyautata masu.
Na'am.
Wannan shine daidai, shine hali mai gari.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka zuwa Africa TV. Wace ce akan layi?
Mamu ne nake daga Kebbi State.
Mama mun yi me tambayan ki?
Malam, tambaya ta, ina tambaya ne akan menene hukuncin.
Na'am.
Hello?
Na'am, bismillah.
Mijinta ko da waya ya ɗauka gaba gare ta sai ta yi ta abin da kamar da wata ce yake waya. Kamar dai babu yadda tsakanin su.
Na'am. Na'am.
Shi da Allah mana ya mana bayani, na ji an malamai suna in namiji na zargin matar shi kamar aure ya lalace ne suka cewa. To mata in tana zargin mijinta ko kuma in akwai shawarar da za a ba mu sai a ba mu nan a ɗan ƙara kula da harkar zamantakewa.
Hasbunallahu. To za ki ji bayani bi Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah. Ma za mu ɗauki tambayar Malam Suleiman daga jihar Jos, daga jihar Plateau. Yake magana malam cewa mutum ne ba matan shi kyautar rago domin ta yi layya, sai ta bai wa mahaifiyarta domin mahaifiyar ta yi layya. Ya hukuncin haka malam?
Kuskure ne, saboda shi ya bayar ne don ta yanke ta samu lada. Saboda ina son su kasance matansa na nan duniyar lahira shi an tara lada. Amma inda ya ba ta kyauta ne bai nasanta yin layan ba, tana dama ta kai ma iyaye.
Malam ko ta kasance matan shi
Kuma ma na kai kama ko da aka ba ta kuma ce ta yi, ta gaya masa cewa ni na fi so in ba mahaifiyata, shi ji daji a zuci.
Ga shi nake so.
Ma kawai ki ɗauki hukuncin nan, wannan wani namiji ba zai ji daji ba.
Na'am.
Tunda kyauta ya baka ya kayyada kyautan, ce ka yanka na abin nan.
Na'am.
Saboda ka ba laifi a sanar da shi cewa za a bayar.
Na'am.
Shi kuma sanar da shi ya kamata ya daga kafa.
Na'am.
Saboda wannan mata ko albarkata tare da ita. Saboda tana gan kyautata ma iyaye ya ita ce daidai a rayuwanta.
Na'am.
Kamar ita ta yanka uwanta ba ta yanka ba, tana jin nauyi.
Na'am.
Amma kurinta ta san da miji, miji ya yarda shi kenan.
Na'am. Malam kamar yadda layyan ma zai tara mata lada ta shiga aljanna, haka biyayya ga iyaye shi.
Kwarai, biyayya iyaye ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah. Wane ne akan layi? To layin nashi ya yanke. Malam tambayan Malam Suleiman na biyu yake magana akan zakatul fitr. Shin za a iya ba kafiri wanda ba musulmi ba?
A'a.
Wani akan layi malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka da
Wane ne akan layi?
Umar Faruk Salihu daga Maiduguri.
Malam Umar, me tambayan ka?
Kuma da farko ina mana addu'a Allah ya masa zikirin imani.
Amin.
Amin, amin, amin malam.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya inganta ma rayuwar ƴaƴansa
Amin.
Amin,
su haɓaka tafi shi.
Amin, amin ya Allah.
amin da kai baki ɗaya malam.
Amin ya Allah.
Abinda kake ma Allah ya maka dubun sa.
Ina so malam ya mun bayani akan sunan rawatib, yaya kafiyar da take. Na taɓa jin wani malami ya ce tsakanin azahar, wannan shi tsakanin bayan kafin azahar da bayan azahar ana yin raka'a huɗu kafin azahar ko huɗu bayan azahar, amma kafiyar su ana yi ne kamar inda ake sallar azahar.
Na'am.
Kuma na ji wasu malamai sun ce babu wani sunnar sallar nafila da ake yin ta kamar inda ake yin farilla.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Sai kasance bayan daga bakin malam.
Muna godiya Malam Umar.
Na gode, Allah saka alheri.
To mun gode malam, Allah ya sa mu gama lafiya.
Barakallahu fiik.
Amin.
Malam zakan fidda kai ga kafir.
A in zaka bashi fakir ka bashi kyauta. Ma wannan sha'air la ne.
Na'am.
Sha'air la ne. Fitar da zakka an ce a ba musulmi bai barkice rana wannan wanda a ba su ci samu dama ci abin da za ci fi abin nan.
Yi farin ciki ran sallah. Na'am. Na'am.
Amma dan wanda ya makocinka wanda bani adam in wanta ka dan adam ya hana ka ko wanda ba jini ko ba jini ko ɗaya ba, ka kyauta masa wani abu ne da Allah ya fi so.
Na'am.
A samu a basa ba laifi ba ne, amma ba zakatar fitrin ba.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Wallahi na shi ya yanke. Malam tambayan Malam Suleiman tambayar ta uku yake magana akan shin idan mutum ya sujudu sahwi zai yi tahiyya ne ko kuma kawai zai sallame?
Sallama zai yi, ba shi tayya ba.
Ba sai ya tahiyya ba. Na'am.
Hadisi ne zai ce a sake bi mai tayya da ifi ne ba shi da asali.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi?
Allah da Abdulrahman.
Alhaji Dauda, me tambayan ka?
Ana yawan malam fatan alkhairi ne kawai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya saka alkhairi. Malam yana godiya.
Yawa yawa malam fatan alkhairi.
To Allah ya saka alkhairi.
To mun gode, mun gode malam, Allah ya samu gama lafiya.
A ba tambaya ba ne, kawai malam fatan alkhairi.
To mun gode, mun gode, Allah saka alkhairi.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Malam tambayan
Malam ko malam bai taɓa kai ziyara garin mu ba.
Ina ne?
Wata Yobe State Federal.
Ita ku gayyace na tashi in zo wurin wa, ku gayyace ni mana. Ina jiran ku, ko ku sa ya ce ina ne?
Potiskum.
Potiskum. Eh, ina tare da ku. Eh.
To malam, mun gode.
Ba ni da man Jafa mu taba zuwa na kun sa yan shiya suka jijjefe mu ba. Muna nan, na san gwagwarmayar da kuke a can. A shirye muke ku gayyace mu.
Na malam, Maman Munira ita kuma take cewa ta ji an ce idan namiji yana shakkan matan shi ko yana zargin matan shi, so aure ya lalace. To idan matan ita kuma tana zargin mijinta, ko waya yayi a gabanta sai ta dinga ɗauka yana kiran wata ne. Malam, ko akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To layin na ma yanke. Na malam. Mata take zargin mijinta.
Na rasa yanda mutane suke fatawa da ba shi da asali.
Na'am.
A'a, mutum na zargi matansa sha a ce babu aure.
Subhanallah.
Eh, ba nasi ne nuna wannan.
Na'am.
La kusa wala nisa.
Na'am.
Mutum da ya zargi matansa ko matansa ya zargi matansa, inda suka nasu ne su yi sulhu su gyara.
Na'am.
Ba kyau. In shi yake hukunci ma mutum ya kai karansa a waje, ya kai cewa matansa ta yi kaza, matansa ta yi kaza, za a nemi kawo hujja.
Eh.
In bai kawo hujja ba sai a sar masa haddi, amma bai hana cewa babu auren ba. Abin da ke raba auren shayi li'ani.
Na'am.
Matar mijin yarensa cewa ganta tana yi, ita kuma tare shi raba auren. Amma mujarradi tuhuma ce babu aure, waɗannan maganganun jahilai ne.
Na'am.
Don mace tana zargi mijinta ba irin mummunan kishin ba yadda mata suke yi. Ta gani ne mijin yana abun ba daidai ba. Ba ce bincike ta ba, bincike shi ba, ba ce shi kuma irin ga bincike bincike ba. Sau wannan tajassus Allah baya so. Amma an gani alama yaƙinan, to a nan ne sha doki matakin gyara da sulhu.
Na'am.
A gaya masa saboda munkari ne. Ko ba mijinki ba, in kun ga mutum na zina zaki masa nasiya. Haka da shi mijin ya gan kina wani taki kina abin nan, idan ka tare ke gaya ma nasiya.
Na'am.
Amma bai kai cewa babu auren ba.
Na'am.
To amma yanzu irin wata bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama, rage sautin talabijin ɗinki, ki dinga jin mu ta waya.
Da mu tambaya na a nan shi ne ina son da Allah a yin fata a ɗan bani a ɗan ƙara ma haske akan tarihin Abu Dhar tare da mahaifiyarsa.
Wace ce? Wace ce?
Maryam Nasir ne daga Kaduna.
Tayyib Maryam. To insha Allah. A wannan zan ɗauki cikin tambayoyin da suka zo ta WhatsApp, wani take ce assalamu alaikum warahmatullah. Malam, na gaishe ku. Allah shi ƙara ɗaukaka. Malam, tun da mijina ya ƙara aure to mamarsa ta tsane ni. Ina kyautata mata sosai amma ina. Ta ce malam Allah abin da yake mata ko ɗiyanta ba su iya mata shi. Don haka nake ce ma ɗanta mu yi haƙuri da juna. To tana neman shawara, wa shawara za a bata?
Shawara shine kalmomin da ta amfani da su yar halal ce, ina kyautata masa, ina kyauta mata ita. Su wasu mata, Malam Habib, in sun gama aure su inda suna da 'ya'ya, 'ya'yan sun aure shi su zo su zama gindin yaran, su ringa masu kishi kamar yanzu aka fara auren.
Yeah. Eh. Eh.
Ce ta da tunda ta gane wannan, to ta sai ta kyauta musu, kar ta damu, ita kuma uwa ce.
Kar ta ƙyale auren.
Eh, kar ta damu. Da tana su ta bari auren ne?
Eh.
Eh, saboda ne
Ta ce mijin ai ta ce mijin to kawai tana ganin tunda abu ya zama ka haƙura kawai.
A samu kura.
Eh.
Eh, saboda ne
Saboda an tsane ta.
Ta san ko ina za ta shiga kuma. Eh, ba haka miji yana son ki, kina son mijinki, me yana tashi hankali? A ringa lallashin ta ta yi hankura mana. Me shi an bar aure? Lalle da ko na ba zuciyarta ba wannan magana da akwai soyayya an ci ta bar mijinta ta bari. Da akwai soyayya da mijinta, tana ci tana sha tana morewa, kuma me zai ta ji ta bari mijinta? Magana ce kawai. Mu dai muna mata nasiha a kyautata ma ita kuma saya da auren ku.
Ci gaba. Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Ya Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Na mala, ka dinga jin mu ta waya, ka rage sautin talabijin ɗinka.
To shi ke ina jin ka.
To bismillah, mai tambayar ka? Wane ne?
Ke kai shiru.
Hello? Eh, na rage, ina jin ka, ina jin ka.
To wane ne?
Yau akan wakala tambaya na shine akan abin da shafi farashin kayan sayarwa ne malam.
Na'am.
Yanzu misali mutum ne ya so kaya kamar 1,000. Hello?
Na'am, na'am.
Hello? Hello?
Muna jin ka, muna jin ka, muna jin ka.
Yau to shikenan ya so naira 1,900 iya sayarwa naira 2,000.
Na'am.
To shikenan malam, yana sai da kayan na naira 2,000, sai wannan kayan bai kare ba, sai ya zama a inda za a sayo ɗin kuma still ɗan koma ana sai da shi 3,000.
Ana sayar da shi nawa?
So yanzu idan ya sai da wannan ɗin 1,900, in ya koma sai ya cika naira 100 sannan zai sayo wani sabon kaya.
Na'am.
So zai iya ƙara naira 100 ne a wannan tsohon kayan ya sayar 2,000?
To za ka ji bayani insha Allah.
Ko kuma yawwa, ko kuma zai bar shi sai ya ƙare a wannan 1,900 sannan ya koma gefe wancan na 2,000 ya so ƙara naira 100 ya zai yi.
To za ka ji bayani insha Allah.
Bismillah malam.
Na'am, har ana ta daga lokacin shi ya zo ƙarshe, akwai tambayan
A lokacin bai yi ba, tunanin su ne. Bismillah.
Akwai tambayan Umar Faruk Borno, yake magana akan cewa an mishi bayani akan sunan rawatib, ya tsarin su yake, a ce raka'a biyu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko kuma biyu huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, sannan kuma za a yi su ne kamar yadda ake sallar azahar da al'asar, ko kuma za a yi su ne biyu Ya tsarin ya kamata ya amshi bayani malam.
Na'am. Ai na. Raka biyu biyu ne.
Na'am.
Ko raka biyu a assalamu alaikum.
Na'am.
Bayan shi huɗu a hade.
Na'am. Sannan ina zai huɗu malam, ina zai biyu? Biyu ne kafin azahar ko kuma
A'a, zai biyu kafin azahar, biyu bayan sallah azahar. Zai iya huɗu kafin azahar, ya bayan huɗu azahar. Ladan su daban-daban ne.
Na'am. Kowanne akwai nasi da Na'am.
Eh, akwai nasu ya zuwa kansa sun tabbata.
Na'am.
Eh, biyu biyu, ya raka biyu,
Ya sallama.
ya sallama, ya raka biyu sallama kafin azahar. Zai iya raka biyu, ya sallama, ya raka biyu bayan sallah azahar. Duk wanda ya tabbata.
Na'am. To Allah ya saka.
Shi a ce a yi shi sama sallah za a yi shi kamar a za raka huɗu a zauna ita yi a tashi a kawo wannan ba bai tabbata ba haka.
Eh, a haɗe. Na'am.
Ba siffa zahar ba ne.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi. Ana kona kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama, rage sautin talabijin ɗinka. Ki dinga jin ta waya.
Okay.
Wace ce?
Ummu Abdullahi ne daga Bauchi.
Ummu Abdullah, mai tambayan ki?
Ina gaida malamin mu kuma babanmu.
To mun gode, mun gode.
Ina masa fatan alkhairi.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin, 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 amin malam.
Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Ah, Ummu Abdullah, mai tambayan ki?
Yanzu muna masa fatan alkhairi ne.
To mun
To Allah ya maki.
Ya ma.
Mun gode, mun gode Ummu Abdallah, mun gode Allah ra Abdallah, mun gode.
Na malam.
Kama kun tambayan da baka yi shi ba.
Ba an sa shi ba?
Eh.
Eh, tambayan akwai tambayan Malam Maryam daga jihar Kaduna take magana akan tarihin Abu Dhar.
Eh.
Don ta yi taliki akan tarihin.
Eh. Abu Zar mutum ne wanda mai ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin manzo Allah hijira, shi Abu Zar ya ji cewa wani mutum ya bayyana maka yake kira zuwa ga Allah.
Na'am. Na'am.
Shi ya tura dangi, ya tura yan wasu sun zo ba su gamsa da shi ba.
Na'am.
Sannan shi da kansa ya zo. Kuma lokacin Qurayshawa suna fitina.
Na'am.
Duk wanda ya zo ko sarma ma manzo Allah shi da ke shi. So Abu Zar kuma a wuraren su ake kawo abinci a Makka. Amma duk da ka ya zo shi ya tare ainuwa Ka'aba. Ya ci abincinsa ya zo ya kare. To Zamzam yake sha. Da ina ba ya damar tambayi wani waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi za a iya kashe shi.
Na'am.
Ina nan yana nan har wata nan dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na baka sun zo suna tawafi. Shi gane su ne. Shi tashi zai salama da manzo Allah, shi na bakar hana shi. Shi ce ƙyale ni. Shi koro kisan zuwansa.
Na'am.
Shi musulunta.
Manzo Allah ya masa bayan shi musulunta. Shi manzo Allah ya ce to ɓoye imaninsa ya tafiyansa. Ya ce na shi da aka waye gari ya bayyana ma kowa, ya ce wannan mutum annabi ne. Aka daka, aka dake shi, kuma ya fada ya ce kun sake duka na Kurishawa ku da abinci na lahira za masu takunkumi.
Mm. Eh.
Abu Zar ya fito da jininsa. Abu Zar ba kai mutum ba ne, kuma masu yi manzo Allah ne. Shi lokaci ya yi zance wansa kuma shi wani lokaci.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Na'am.
Shi kuma ban Allah yake magana malam akan cewa mutum ne ya siyo kaya yana siyarwa, ya siyo shi misali 1,900 yana siyarwa 2,000. To kafin wannan na 1,900 da ya sa a shago ya ƙare, sai ya ji a kasuwa ma farashin ya tashi ya koma 2,000 ake siyarwa. To shin wannan da yake cikin shagon nashi zai iya mai da farashin, saboda in ya sayar da wani shi a 1,900 sai ya cika ɗari ɗari sannan zai iya zuwa ya siyo sabon kaya. So zai iya mai da wannan farashin a koma dubu biyu?
Kan kallawa.
Mm.
Shara musulunci bai kai da farashi ba. Zan iya siyo wannan abun 1,000 in sayar da shi 10,000.
Mm.
Da buƙata ya taso haka.
Na'am.
Kuma ban cuci kowa ba, kuma ban rinsa kai ba.
Na'am.
Kana gane wannan zancen?
Na'am. A saboda.
Ai fahimci ni mana kan kallawa.
Na'am. Mm.
Ai na siyi kaya
Mm.
don in sayar da shi.
Mm.
Kana gane wannan?
Eh.
Ba buwan shi na ihtikar ba.
Na'am.
Shara bai ce da kai in ka sayi kaya iyaka za ka saya na riba ba.
Da riba ba. Na'am.
Ba ka takaici a jisi da ka fahimci mutafaka lai.
Mm.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya daga cikin sahabi zai sayi masa rago layya dirhami ɗaya.
Na'am. Eh.
Shi ya je saboda iya cinikinsa rago biyu ya sai masa akan dirham ɗaya.
Mm.
Ina dawowa hanya ya sai manzala yana buƙatar kuɗi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Shi ya sayar da ɗaya ragon dirham ɗaya. Shi ya kuma manzala dirham ɗaya da ragon.
Mm.
Kage ma'anan ninki da aka yi.
Gaskiya ne.
Shi farashi cutar da al'umma shine haram.
Mm.
Amma abu ya zo kamar yanzu ana sai da abin nan, abin da kaya ka zo ka ajiye shi a yaji.
Mm.
Shi aka zarsa ba kayan.
Mm.
Shi kayan tashi ana sai shi kaza, ba za ka ce ba za ka sayar da shi ba. In ka sayar da shi wanda kake so don kyautatawa ba komai ba ne.
Za ka samu lada.
Amma kuma kar ka tsawaita cewa babu shi a kashe mutane.
Mm. Mm.
Kuma da mutane suke ba daidai ba ne.
Na'am, na'am.
Eh, wannan saboda haka ba abin da kake ƙasar da shi ba haram ba ne.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi?
Barka da. Eh, Alhaji Umar ne daga Biu Local Government.
Alhaji Umar bai tambayan ka.
Eh, ina fatan alheri wa malam.
To malam ya ansa.
Tambaya na ina so a ɗan min bayani ne game da humusi da zakka.
To.
Eh, humusi da zakka. So har yanzu akwai humusi din ne ko kuwa yanzu babu? Don ina jin wasu suna magana amma da shige wayancan yan shiya suna fifita humusi akan zakka da suke nake so malam ya ɗan yi bayani a kai.
Malam tambaya ta fita?
Tambayar ta fita.
To za ka ji bayani.
Eh, cewa humusi din wai wani lokaci wai har kamar ya fi zakka.
Za ka ji bayani.
So nake so a ɗan yi ma wasu dai bayani dai wanda ba su fahimta ba.
To insha Allah za ka ji bayani bi idhnillah.
Insha Allah.
To malam tambayan shi za mu rufe.
Yawa.
Eh.
Na'am.
Shi khumsi shine duk kuɗin baitulmal da aka samu za a raba kashi guda biyar a doki da ba iyalai manzala tunda ba sa cin sadaka.
Mm. Mm. Na'am.
Sadakan da ba sa ci kuma ba sadakan tatawu'i ba ne, zakka ne ba sa ci.
Na'am.
Iyalai manzala ba sa cin zakka, amma sadakan tatawu'i suna cin sa.
Na'am. Kamar kyauta ke.
A'a, ba kyautar mu ba. Sadaka ina nau'i biyu ne.
Na'am.
Sadakan da zan ɗauka in baka ni kuɗi na ba da sadaka tatawu'i daban, ba zakka ba ne.
Mm. Ba zakka ba ba. Mm.
Zakka na ka haramta musu.
Na'am.
Kana gane yaren?
Na'am.
In ka lura da manzan ya bar duniya ya ce kayan da ya bar shi sadaka ne.
Na'am.
Tunda ba zakka ba ne, iyalansa da su sai na suna amfani da su.
Gaskiya.
Abubuwan da aka bari saboda tatawu'i ne.
Mm.
Da zakka ne ba za su ci ba. Kana gane wannan yaren?
Ƙwarai da gaske.
Akwai ruwan da lokacin da aka yi su a Arafa, tatawu'i ne wanda aka yi na hanya, wanda Ahlul Bait ma suna sha.
Mm. Mm.
Saboda ba zakka ba ne, sadaka ne. Zakka da shafi kuma da wakafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na gonansa, sadaka ne. Ahlul Baiti suna cin sa, ba zakka ba ne. To abin da ya kasance na humsi shine duk abin da aka samu na ganima ko dukiyan baitulmal za a ware, sun da zakkan da ake tarawa fakira ake bayarwa. Ahlul Baiti ba sa ci zakkan, shi aka ware masu humsi don izma Allah da manzansa da fakirai, shine humsi. To duk wuraren da akwai hukuma, inda akwai zuriyan Ahlul Baiti, to za a ware masu humsi a ringa ba su. Ba laifi ba ne, amma ba na shi'a ba ne. Na shi'a ba santa ba abin da suke ba dai kaga sun fifita humsi fiye da zakka. Kuma kai magana wasu na son manzo Allah, a zakka nasi ne zuwa kai, sunna kuma ya zo da humsi. In kana da hankali manzo Allah sallallahu zai fassara Qur'ani ne. Ya zaka zo ka ce manzo Allah ta fifita humsi fiye da zakka? Kai wata na ma manzo Allah yana ba da gida abincin sa shi ko na yunwa. Ta ma saboda hauka sai su fifita wani nasi ma fiye da wani. Saboda zakka shine farilla. Humsi ana yi ne manzo Allah wata na ma an zo gani ma shi raba babu shi. Gazatu Hunain duba zaban da ya sha. Da ya raba komai koma ba komai hannunsa, barantana fito da humsi. Ya koma gida ba komai, har ligansa kaya ya riƙe shi, ya ce ba za ku same ni maruwaci ba. Ya bayar kuma dubu ne bayar, bai ma bar da ma barantana ya ba da humsi ba. Sai lokaci sa rayuwarsa ya zama ƙarshe. Ka zo ka ce wai wai humsi ya fi waɗannan. Su ta yi ba su da dalili ne, ba san addini ba, ba su yarda da Qur'ani ba, san sunna ba. Ka san shiya suna cewa na Fatima na uwar shi nali shi aka farsa ita aka so kuma ta Qur'ani. Qur'ani na nuta ne kafin manzo Allah ya zo. Ai waɗannan ba mutane ba ne. Na Fatima uwar shi nali ita ta koya ma shi nali Qur'ani kafin manzo Allah ma a sauko masa wahayi. A nan tarkace ne ake yi da su. Na'am.
Allah saka alkhairi.
Na'am.
Malam ana tunna mu cewa lokacin gida.
Yayi.
Allah saka alkhairi, malam Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙarfafe ku malam, Allah ya tara mana da baki.
Abun bakin ciki ana mangana manzo Allah tun da muka fara mun gama. Kaga wani nuna damuwarsa an zagi annabi. Tun da muka fara wannan wake.
Malam sa tambayoyi ne da suka
Muka yi mangana akan cewa ga Faransa abin da suke yi. A taya maka ma cewa abin da ake an damu. Ai akan kallawa. Mu roki Allah mu da ƴaƴanmu fa dai na bi arwahi na ummahatina mu mutu akan ƙauna manzo Allah. Na kira yan wasu ji tsoron Allah a ringa salatu annabi kuma a kaunace manzo Allah. Kauna na halal. Na gode.
Allah saka alkhairi malam, Allah ya ƙara mana soyayya ga Allah tashe mu tare da shi ya ba mu cetonsa ya haɗa mu baki ɗaya a ladan ya ƙara mana lafiya kuma baki ɗaya Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, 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 amin.
A wajen abokan aiki na suka taya ni gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.